An baiwa mahaifin waɗannan yara da aka kashe su su shida tare da mahaifiyarsu cikon ta bakwan kyautar kujerar umara da kuma kuɗaɗe da aka fara tara masa zuwa yanzu da suka haura naira miliyan 1. Wato dai Malam Bashir Haruna, wanda shine mahaifin waɗannan jerin yara da aka kashe su a makon nan da ya gabata a unguwar Caranci a jihar Kano tare da mahaifiyarsu, wato Fatima Abubakar. Wannan ya biyo bayan lauyan nan, wato Barista Abba Hikima, da ya wallafa a shafinsa na Facebook kamar yadda kuke gani, ya kira da attajirai da masu hannu da shuni da gwamnati da sauran al'ummar gari su taimaka ai kama kama wajen canza rayuwar Malam Haruna wanda aka kashe masa iyalinsa. Yana mai bayyana cewar babu wani abu da za a yi a dawo masa da waɗannan 'ya'ya nasa da matarsa da aka kashe, face dai a yi wani abu da za a danne shi, a taushi zuciyarsa, a rarrashe shi, a kuma rage masa radadi. Da wannan ne ya kira a taimaka al'umma a samu wanda zai kai shi umara da haji, ya kuma kira da a taimaka wajen bashi jari mai ƙarfin gaske. Kazalika ya yi kira da a taimaka wajen ɗauke shi ga wannan unguwar a canza masa wata unguwa ta hanyar siya masa wani gidan ko bashi kyautar wani gidan a wani yanki daban. Kazalika ya ƙara da kira ga duk wanda ya san zai iya faranta masa rai ya taimaka ya kusanci Malam Bashir domin faranta masa rai a wannan gabar da yake cikin mummunan yanayi na ƙaddarar jarrabawar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Abba Hikima ya kuma ƙara da kiran gwamnati da ta taimaka ta biya diyyar rai ko da ba duka ba, domin dai duka a rage masa raɗaɗi, duba da cewar babu wani abu da za a yi masa wanda zai goge wancan labari ko tarihi ko wancan ciwo ko tabo da aka yi masa na kashe masa iyalansa gabaki ɗaya har matarsa. Yana mai bayyana cewar aikin umara da hajji da zai je zai taimaka masa wajen samun nutsuwa saboda alfarma da girma da falalar wajen, kuma zai bashi dama wajen roƙon Ubangiji ya yi wa waɗancan iyalai nasa addu'a, kuma ya roƙi Ubangiji ya sassauta masa a cikin zuciyarsa. Kazalika ƙarfin jari ma zai taimaka masa wajen sauya rayuwarsa ta fuskoki daban-daban. Dukkanin waɗannan matakai akwai irin rawar da za su taka a rayuwar Malam Bashir. Da wallafa wannan, cikin ƙasa da awa 1 aka samu guda daga cikin 'yan gwagwarmaya, wato Sharfaddin Bature, ya tura naira 500,000. Haka shi ma ɗan gwagwarmayar nan Bello Galadanci ya tura naira 500,000 a matsayin gudunmawa. Zuwa yanzu kuma an samu wanda ya alkawarin bashi kyautar kujerar umara, duka a cikin ƙasa da awa 5 da yin wannan roƙo da neman tallafin al'umma domin taimakawa wajen canza rayuwar Malam Bashir. Idan za ku iya tunawa dai, a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ne aka haura gidansa aka samu matarsa, wato Fatima Abubakar, tare da kashe ta da 'ya'yansa gabaki ɗaya maza da mata su su shida, jimillar mutane bakwai duka aka kashe masa su. Da zuwa yanzu tuna aka kama mutane uku da ake zargin su da hannu wajen aikata wannan al'amari. Ku biyo mu don jin irin nasarorin da za a samu da gudunmuwar al'umma wajen ganin an canza rayuwar Malam Bashir. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.